Alaikum. Ya take yan uwa 'yan Nijar, kuna lafiya ko? Ya gari, ya zama hankuri jama'ar lafiya ko? Abokan zamar kalami lafiya? An waye gari lami lafiya? To ina muku barka, ina muku barka, barka da wace taro lami lafiya. Taro mun ga taro kuma taro kuma yayi muhimmanci, taro yayi muhimmanci. Mun ji daɗi, mun ji daɗi. Taro wanda an kai waɗanda sojoji ko shugaban ƙasa ba a taɓa mai shi wanda an kai na zaɓe da shi dai a ce da an zaɓe shi na ko ba a taɓa ganin wannan taro ba. Kuma mun yi godiya ƴan uwa ƙyanya mai Allah shi muku albarka. Allah shi ƙara ɗaga ku sama. Allah shi ƙara ɗaga ku sama na alheri. Mun yi godiya, mun yi godiya. To, yanzu akwai wata magana da na ta ɓullo kai bisa taron da yawa an kai na zancen magana CEDEAO. To da Allah wannan magana da sun ɗauko sun soko kai mayyanmu na Nijar kasu ce suna tanka musu ka a fasa watan magana a bari a yi ta. Ta zancen a ce yanzu waɗanga ƙasashe namu sun ka ɓangare Burkina, Mali, Nijar sai da biza za ku shiga cikin waɗannan ƙasashe ko? To abin da muka muna roƙon Allah, Allah ya kawo wannan gaba. Mun wa Allah godiya. In mun samu haka nan mun yi rabo wajen Ubangiji. Mun yi rabo cikin kayuwan ga Allahu akbar. Allah sarki. Allah bai kwana bani Adam da zuwa ta shi kwana. Cap. Yau da gobe sai Allah. Sai da yawo Allah ya kawo mutuwarta. Allah ya ji kanta. Kuma ba da gafara ba, Allah ya ji kanta da wuta ma gaba ɗai. Tunda ta kunta samun mutane, Allah ya kai ƙarshen ta. To menene yasa na faɗo ga magana? Yanzu alal misalin sun ce sai da biza ko, to mu ai mun hir son haka nan. Mun hir son haka nan. Ƴan ƙasar mu ƴan Nijar wanda a cikin Najeriya ƙwara nawa na? A in suna so su koro mun su su komo gida. Waɗanda a cikin Benin su komo gida. Waɗanda a cikin Cote d'Ivoire su komo gida. Mun amince da haka nan. Mun amince da haka nan, muna son haka nan. Amma shi Gola Cino shi a shugaban ƙungiyar CEDEAO shi san da abin da zai biya baya wajen shi. Shi san da shi na abin zai shi cuta ma sosai. Kuma shi kuma Macron kuma da ya ga aza wannan ƙungiyoyin sun kai wanga abu bisa ga waɗannan ƙasa uku, shi dan mu a'a alal misalin zai tungulta waɗannan ƙasa uku na. To yanzu na ma shi na ma ashe shi na ma annan ma shi na fiɗo ma waɗannan ƙasashe ma kuɗi ma na shiga da hita. Wanga abu ma da an kai mun ji daɗin shi, mun ji daɗin shi, mun wa Allah godiya. Menene yasa na ce na faɗo ga magana? Kan da ɗan Nijar guda ya shiga cikin Najeriya, ai lisan na Najeriya da shigo cikin Nijar. Ai lisai da haka. Ai lisai da Benin. Ai lisai da Cote d'Ivoire. To duk mu amince, mun wa Allah godiya. Wannan gabar da an ka zo dama muna shirin wannan rana kuma Allah ya kawo ta lamu lafiya. Amma yanzu Gola Cino shi tuna duka tun ga da dangin dabba. Menene karamar dabba? Akuya ko? Yanna an kai rago, yanna an ka zo an kai jaki, yanna an kai saniya, yanna an kai raƙumi ko. To shi san duk makiyayan shi na Najeriya wanda zai shigo a cikin Niger ko makiyayi na ko akuya gare shi ko akuya dubu nawa gare su, ko wace akuya sai mata bizar can, ko wace akuya sai ta tura fasforin ta bizar ta. Yanna akai da rago, yanna akai da saniya, ga jaki, ga raƙumi, yanna akai da mutanen masu su. Wagga magana ta kwan cikin kunnen shi. Babu kwashin wagga magana. Abdulrahman Tchiani bai isa shi tare mu da wagga magana ba, sai mun yi ta. Kuma bai isa kuma shi hana mu wannan kunci ba tsakanin mu da murso za sai mun yi mu waɗanga su ƙungiyar sai da yawo su. Hakan ga kuma Bene, makiyayan Bene duk masu zakkuwa cikin Nijar to su yi kiwo su koma su kwan cikin shirin su. Haka na Cote d'Ivoire masu shigowa cikin Burkina su kwan cikin shirin su. Tun da tawaye hakan ga to mun wa Allah godiya. Duk abin da zai shigo a cikin Nijar in dai ya zama to alal misalin a ce dai dabba ta ko har ta kai da bani Adam ko, to ko wace sa an yi mata bizar can, an yi mata fasfar da bizar can. Bai ce in ka zo kana da saniyar sun kai 1000 guda an ba ta da fasfar ba ta da biza ba ka shigo da cikin Nijar, sai dai kamar shi ta Najeriya bakin masu biza su shigo. Kuma turar sun ka shigo, turar sun ka shigo cikin Nijar, tun da ranar sun ka shigo cikin Nijar duk abincin da sun ka fara ci tun da ranar za a fara lisa musu. Kuma za mu aza doka akuya da saniya da raƙumi da jaki iri don Allah ga abin da suka ci na cawar za su ci cikin Nijar. Ko makiyayan Bene ko na Najeriya ko na wace ƙasa na sun shigo cikin Nijar haka na. Kuma bisa ka an ba ta da biza ba ta shigowa, kai ma kanka an ba ta da biza ba ka shigowa, in ba ka da fasfar ba ka shigowa. A tai haka nan ba haka nan su so ba. To wannan ko za a koyi. Mun amince mu haka nan. Su san da wa Nijar uwa ta gare su bar ganin Najeriya tana babba tun da Allah ya yi tsakiya. A bar lisayin a cewa waɗansu masu tahiya sai sun biyo cikin Nijar sa'annan su tayi. A'a, a rai tsare mu ne tsakanin mu da mursu. Tsakanin mu da mursu dai a rai tsare bakin iyakoki ko ba mu lisayin waya mu cewa ai akwai 'yan Najeriya masu biya cikin Nijar su wuce su yi Turai ko 'yan Benin ko wani abu. A koma daga dabba ɗai Wallahi ko dabba za ta shigo cikin Nijar sai ta taho da fasforin, ta taho da bizarta. Tun ga da akuya a sha a sama. Su riƙa wannan, su sa cikin kunnen su. Kuma bisa su in ta shigo cikin Nijar, ɗan haki guda ta cikin Nijar sai sun biya. Sai sun biya. Mu kuma hakan ga duk dabba mu ta Nijar ta shiga cikin Najeriya sai mun biya. In ba ta da fasfor, ba ta da biza, ba ta shiga cikin Najeriya. Kusan da haka nan wa. Kusan da makiyayan kuwa cikin Nijar na su kiwo kuwa. Cikin Nijar na su bunƙasa komi da annan. He taba tun da dabbobin da mara shiga cikin Najeriya duk yau cikin Nijar suka shiga. Hakan ga Benin, hakan ga Cote d'Ivoire. Duk mu da ba su nama. Allah wadda naka shi lalace, Allahu akbar. Sun ka ci yaro in bai iya ruwa ba sai shi fara cikin shi mutu. To shi na sai da yawo Allah ka ƙarshen ta da ita shugabannin ta. Kun ku gani wai kamar turawan suna ɗauka kuna suna aza ku da mataki wani kamar nan kuna ganin mai bulle yana wanda zai halaka kuna, wanda zai halaka kuna. Kai mu an kai hakan ga mun tabbata so za mu in Allah da nan ba da ɗan ƙaramin lokaci za su zama manyan masu kuɗi. Za su zama manyan kuɗi. In Allah da za su zama manyan masu kuɗi. Tun da hawa wagga maganar kun kici gaya muku, ko akuya ba ta kai sun ƙetaro ba ta shigo cikin Nijar babu biya. Hakan ga kuma namun kun ba su sai su shiga cikin Najeriya ko cikin Benin babu biya ba. Haka na yanzu a taida ita haka nan. A taida ita haka nan. Kuma ɓangaren duwan yanzu kuma zai sakiya. Ɓangaren duwan yanzu zai sakiya. Ba ruwan mu wani ɗan Najeriya ya to ya zama cikin Nijar, ya aihi 'yan Nijar, wai ya armi 'yan Nijar ko ya shi kan ɗan Nijar na ko wani abu shi biyo bisa da kan iyaka ya ce wata raguwa ko wani abu, a'a. Wani muka so muka yanka mai. Shi kuma yan ɗan Nijar ɗauki kaya zai shiga cikin Najeriya da sunan zai sai suwa ko wani abu. Wani muka so za mu yanka, wani Najeriya so ta yanka mai kuɗi haka nan na duwan. Babu zancen doka, kowa shi yanka mu wani abin da shi ka so. Mun amince da haka nan, ku tsayi gani 'yan Najeriya muna tawa muku asiri. Kuna nan kuna baya gare mu, kuna ta biyan mu, abin ya kai mana ko waƙa. Abin ya kai mana ko waƙa. Kun yi kuskure mu fa. Kun yi kuskure mu fa. Ku diba ku gani fa, abubuwan da kuke nan kuna yi mun san da su fa. Mun san da su fa. Kan ku diba mu kamar dabbobi. Yanzu gashi nan na ƙasar garin muka cikin ta da an ka lube da ita. Babu ƙasar da kai ɗan Nijar daraja. Babu shi na cikin wannan ƙasashe da na gai. Tun da ko Lubiya suna faɗi. Sun san ɗan Nijar ba isa ba shi dan shi ɗauki wata abin da ba nashi ba shi ya ba ma kanshi. Amma yau a waye gari saboda Faransa ta tsaya ta yi lisayi duka cikin ƙasashen wacce ƙasa ta yan ta shiga kai tsaye za a fara Allah wadda da baka kwata. Sai ta ce bari in tsamo ƴan Najeriya in to in tura sauran nan ƙasashe su za su gurɓata wata ƙasa har ta kai Larabawa ta su ci ba su su. To ko an waye gari haka. Ran da an kawo mana ambaliyar ƴan Najeriya cikin garin sun kai shigowa garin ga tashi da hankali, tun da ran nan garin ga mun fara samun tangal-tangal tsakanin mu da Larabawa. Wanda bai lissahi da haka nan ba shi lazari da haka nan. Eh? Da matansu da mazansu babu mai shiga ta kima ko ɗai. In kai a gamar ɗan Najeriya wando bakin ɓura-ɓure ka shi kwado. In kai a gamar ɗan Najeriya an ta sa maka wando ɗan mu haka su sotta da shikinta. Eh? Ba ka ma ɗan mota wani da shikinta. Ba ya shafi. Eh? Wani namijin sa sule, wani namijin sa kefi, wani namijin sa simis, haka 'yan Najeriya sa su. Eh? Amma 'yan Ghana, ban buge duk gaba ɗaya, 'yan Ghana cikinsu akwai musulmi, ko mazan su ko mata. Ko mazan su ko mata, 'yan Ghana akwai musulmi. Kana ganin sutura irin ta mutane, yaya ma suka yi ma 'yan uwansu. Mun gani haka nan ba so guda ba so biyu ba. Amma 'yan Najeriya duk wanda ka gani garin ga suke da hanya ba garin ta ta ƙwarai. Eh? To menene ya kawo ga abin? Saboda to a gurɓata mana mu addinin mu, mu 'yan Nijar. A gurɓata mu, mu 'yan Nijar, ai ban tun da sura sun ga baki bugu guda su kai mai. Eh? Nan garin ga lokacin nan mace in tana biske da hanya balarabe shi buɗe baki shi mata magana mamanuwana. Ko wacce iri ta in dai 'yar bararta kai ko 'yar ƙasa ta mamanuwana. Amma war 'yan Najeriya sun shigo sun kai ambaliya ba 'yan mazan samarin Larabawa ubannan su in sun gani tsakanin mai ɓaci sai mu yi magana, tsakanin mai ɓaci sai mu yi musu magana. Eh? Har su tsaya biske da hanya suna abin. Amma mu can lokacin da ya zamanto kabilan mu 'yan Niger, Sudan nan garin ga kai wallahi balarabe in ya ga ɗan ga mata biske da hanya suna tahi sabka ma shi bakin titi shi ba su hanya su wuce. Amma war an ka zo mu waɗanga 'yan Najeriya sun ka tona na sun ka zubo cikin garin ga yau maka mallam mun shiga cikin hannun haula'i. Eh?
Balarabe bai kula mata aure ta ba, mata aure ta ba, in yi gani magana shi kai. Amma can warin babu ga kima. Wagga magana da zan faɗi, zan faɗin ta da baki na sama. Duk uban da na iya shi to shi iske ne shi zo mu taka da ni da shi. Ina da shekara 15 ta yanzu na shigo cikin tasha shidda, ban taɓa mai da ƙawata cikin Nijar, babu abin da zaɓa ce mini cikin Libya. Ban gane shi abin da zaɓa ce mini cikin Libya ba. Kuma wanda ce shi na ai sharan ni shi zo kuma mu shi mu taka, shi zo mu shi mu taka. Ina nan zamme ina jiran shi, ina zamme ina jiran shi. Amin lisa tun lokacin an kai mu dogo Tanja kuru ta zo te shekara nawa? Ha? Tun shekara 9 binar Nijar ban koma cikin Nijar ba. Ba wani laihi ne ba, ba komi ba. Saboda sun ka ci abin da koro gusu ya huta zahi. Da mu koma can gida muna cin waɗa wazaran mu, gara mu hito mu samu ruwa mu kan mu asiri. Amma to yanzu ina kira da mai girma Abdurrahman Tchiani, ina mai barka da wace taro lamu lafiya. Dan ko ashe bani Adam zamanin ko da mutum biyu na mutum uku sun ku ta wurin shi sun ka koma gidajen ma'ainin su lamu lafiya, yawa Allah godiya. Bale gudan taron ƙasa uku sun ga mai wuri guda an ga an wace lamu lafiya, an wa Allah godiya. Kuma Allah shi ƙara mu malumman mu albarka, Allah shi ƙara mu malumman mu albarka. Mun yi godiya da addu'o'i sun kai, kuma addu'o'i sun ci, kuma Allah ya karɓa. Mun yi godiya. Amma sarwa da mi ina son abu guda da Abdurrahman Tchiani, don Allah shi gince shi kire Hashim Kwaita, shi kirai Ibrahim Traore da shi kuma Abdurrahman Tchiani, su gince su shawara, su gince su shawara. Shawara menene wanda za ta hidda su da cikin wanga abar su gani an sayo su gaba? Yau su ji magana nan, su ji magana nan talaka, ji su ji magana nan, su ji magana nan talakawa. To ina son magana ta wajen talaka su dubara su rufe mata baki. Menene za a rufe mata baki? A menene za a rufe mata baki? Rufe mata baki guda na su gince zinariya. Akwai mar zinariya cikin wurin ƙasashe. Akwai wurin da an tona metar 2 an cimma, wani wuri metar 1, wani wuri metar 3, wani wuri metar 5. To don Allah su gince a kai ma'aikata waɗanda sun kasa aikin zinariya wurin da an kasa akwai zinariya kusa, ba wurin da an kasan shi na da yashin da an ka gina ba zai rifta shi kashe mutane ba. A'a, to a buɗe ma mutane wannan wuri, talakawa a kai iko wannan wuri. Kuma in za su waɗanda za su sayan zinariyar a hidda su kuma hawaye ƙarƙashin iko masu sayan zinariya waɗancan na da a hana musu iko. Yanzu su gince su game kai ko da wacce ƙasa za ta goya musu, kaga kamar waɗansu Rusiya, su China, su Iran, su Korea, su ina, su amsa kuɗin da za su sayan zinariya da mutanen da tono ta. In sun ga tono su kuma su to kuma su miƙa musu gata, kilo kaza mun ka kawo muku, kilo kaza mun kuma an namu, kuma kilo kaza an naku. Ai muna wannan dan Allah. A ga an koma ganin ɗan Nijar ya hau mota zai shigo Libya, a ga ɗan Nijar ya koma hawan mota zai shiga Alger. Duk an kai mana wagga za mu zama gida. Akwai mazan da suna nuhin in yau sun ka koma gida sun ka samu abin da za su riƙa cikin hannunsu, sana'a za su yi, ba su da shi. Akwai mazan da suna nuhin yau in sun ka samu abin da sun ka riƙa cikin hannun sun ka tai warshoshi za su buɗa na aiki, ba su da waɗannan kuɗi. Akwai mazan da suna nuhin yau in sun ka je gida bisa war sun ka lakanci aikin mazara nan cikin ƙasar ka, in sun koma gida noman rani za su yi, ba su da jarin da ma za su gina roshin da za su yi cikin gonakin su, har su ce ma su samu wanda za su ce su yi su sa wata habbela hakan su ce su tattare wurin dukiya za su shiga, ba su da wannan ƙarfi. To a gince a buɗa mana wurin zinariya. An ka buɗa mana wurin zinariya bakin waɗanga ƙasa uku, Mali, Burkina, babu ɗan ƙasar da ƙasar shiga cikin waɗannan bancin su, babu ɗan ƙasar da ƙasar shiga bayan su. In ɗan Mali an buɗe cikin Nijar, ɗan Mali in ya taso da gudu shi wuce ta shi asaba kiramin shi, ba uban ce mai ƙala cikin ikon Nijar. In ɗan kuma Burkina ya taso da gudu shi wuce ta shi asaba kiramin shi, ba uban ce mai ƙala. In kuma ɗan Nijar an gina cikin Mali, in ɗan Nijar ya shiga cikin Mali, ba uban ce mai ƙala. In ɗan Burkina shigo, ba uban ce mai ƙala. In cikin Burkina an ka buɗa ta, in ɗan Nijar shiga cikin Burkina, uban ce mai ƙala. In ɗan Mali shigo, ba uban ce mai ƙala. Haka da son su zuce su yi ga shawara. Amma da shari'i duk wurin da son karga son kai wanga ƙungiya, in ba waɗanga ƙasa uku ba, wallahi ka su bari ko ɗan wata ƙasa shiga cikin wannan wuri, ko ɗan ƙasa guda ka shiga wannan wuri, kowa ka bari shiga. Tun da yanzu har ka ta koma ƙeta, kowa yanzu maka wannan neman na shi shi na hakin shi saboda ƴan ƙasar shi ko. To mu haka za mu yi, haka za mu yi, haka za mu yi. Wagga magana na huɗu tana ban shakka kowa gaske gare ta. Na huɗu wagga magana, na huɗu, na huɗu. Mai saurara ta mai daɗi saurara, mai saurara ta mai ciwo ta mai ciwo. Ni ita ni kan mahita. Tun in yanzu yau waɗanga talaka a cikin wanga yanki, yau an kwashi ƴan Alger an kai su gida an shirge, an kuma an kwashi waɗanga na Libya za a kai su gida a shirge. Menene suka nufi turawan nan?
Yanzu a maishe mu gida, in an ka maishe mu gida mun ka rasa wanda za mu yi, dole na za mu tashi cikin mu su shiga cikin ta'addanci, kin mu su shiga cikin shaye-shaye, kin mu yada harkoki na za su shiga waɗanda fa sai a hankali. Dole na ce nan kingi kuma su zuga kinge ƴan siyasa ai muku bori. Kenan kuma bori na farar hula fa abin tsoro na hawar maikanci fa, tun farar hula ta iko fa. Kun gane ko? Amma yanzu in kun kai waga kun ka buɗe wurin aikin zinariya, wallahi Allah kan da ku ji an ce muku ga wani ya to ya ce ga kaza ga kaza. Tun da yawa menene samari? Samari shi na da kuɗin shi ka aljihun shi, shi na da abin da shi ka buƙata ya ta saye, ya ta yawo aikin shi na zinariya ya samu yan kuɗin shi, yan sana'a zai aza shi a sana'a, yan wani moto zai saye, yan wuce rageta zai yi, komai da zai yi da shi, da shi na da kuɗin shi ka aljihun shi. Menene zai koma ƙarƙashin siyasa shi gurɓata shi? Amma in bai da yawan ɗan siyasa ya jawo shi, ya ɗauki dala 100 ya bashi, ya amince, gobe ya ɗauki shi kayan bashi, jibi ɗauko shi kayan ya miƙa mai, ba shi ce nan ba, ya saye shi. Kenan wannan shi zai jawo mai wani sannu sannu sai a samu gurfin da makamallan ya koma ganga ya sha ƙungiyar da an gurɓata komi an nan. Amma in ya zama to yanzu an buɗe aikin zinariya, kowa na ta gaban kanshi. Ba ruwanmu, mu abin da muka fata kai ku ku shirya mana ƙasa. Amma mun koma gida mun dawoma, ba mu da abin da za mu ci su uwayenmu, ba mu da abin da za mu ci su matanmu da ɗiyanmu. To saboda Allah, wanda ya ɗauko makami ya ce mana ga ta'addancin da za mu yi sai yaƙa. Eh? Kenan in ba wanda ya kai zuciyar shi nesa ba, ko wanda ya zama to shi na da kishin ƙasa sosai da sosai ba, ko wanda ya samu horo daga ubannan shi ba na tsakani da Allah, shi dai na zai saka kai ce wannan ba bai shiga cikin wannan ragaita. Eh? Kuri ba ku gani ba. To da Allah ina wanga kira. A ganci a buɗa ma matasan ga waɗanda annan cikin ƙasashen ga, ko a fara jiran su, a fara kai su gida. To wallahi a ginci a samu wurin aikin zinari da an ka buɗa. A ginci a samu wurin aikin zinari da an ka buɗa ma matasan ga. In sun kashe gida su samu inda za su dira. Su samu inda za su samu aikin yi. Ni wa abin da atto magana ce nan. Kuma sarwa da miya an ka buɗe wannan aikin, duk inda sha shi in dan jana dai sha kwata ta dai. In dan ba waɗannan ƙasashe na da na gaya muku sun taimaka muku. Duk in ya saka san zinariya abadan ka sai suwa mai. Wanda ma zai sayan ta cikin Nijar ma ai binciken shi kuɗi daga ta wane waje sun ka shigo shi. Wane balarabe ya baka kuɗi ko wani ya baka kuɗi za ka sai mai ita ka tura mai ita wata ƙasa. In jana abadan, abadan ka a bashi ita. Ka a sai suwa mai. A gince waɗannan ƙasashe da sun kai da mana kice daga wuta, abin da ya kama Russia, China, Iran, Korea, ina zan cewa kuma waɗanga ƙasashen ga su ya kamata ko wani kasuwanci nawa za ku yi, ku yi su da su, ku hidda musu kice daga wuta, ku hidda musu kice daga wuta. Abin fa ya kai wa abin dubawa, ya kai wa zamanin ga wanda ya ce da kai shi kai da kai da shi ya kai. Kun ga yanzu fa abin fa zai ɗebe idanun sani sa na mugunta. Tun da yanzu tun kuna yaƙi da turawan fa, yanzu hatta ka kun koma yaƙi kuma da babbaƙu tsaron kuwa. Eh? Kuma hanyar Bene a san shirin da za a yi mata. Su kata su bataliya, mu kata mu bataliya. Don motar Nijar in za ta shiga cikin Benin su bincike ta da kyawu sama da ƙasa. Ta Benin in za ta shigo cikin Nijar a bincike ta sama da ƙasa. Kun ji abin na gaya muku. Kuma ko Najeriya, ku bar ganin ko Najeriya an buɗe bakin boda kuna cewa Najeriya, Najeriya, ƴan uwanmu na, ƴan uwanmu na, musulmi na, musulmi na, ƴan uwanmu na. Ara, ku za hankali wa? Ku za hankali wa? Lalle Najeriya mun san ƴan uwanmu na musulmi na, ba mu raba mu da su, tunda muna dan ma ko da ƙasar Najeriya ta rikice, muna dan ɓangaren yankin arewan nan, shi ko mu tare da yankin Niger. Muna dan haka nan. Amma duk da haka, ko cikin su akwai gurɓatacce gari wa? Ku gince ko hanyar ta Najeriya, abin da zai shigowa, a zan binciken shi da kyawu, a zan bincikawa. Kun ji ni jawabin da kina ina yi wa. Wallahi, na biyu kuma, Abdurrahman Tchiani, kusan da kun cikin ƙungiyar CEDEAO. Kusan da yanzu mutanen ga annan jibge tsakanin waɗanda a gidan kusa da waɗanda a jibge cikin garin ba su da aikin yi.
Komi ya kai kowa ƙana hannun hawula'i. Kun san da kuma yanzu ba ku da shiri da turawan ga. Kun san da ba su ba ku shirage ku ɗauki mutanen ga. To ku gince ku shawara fa. A gince ko da jirgi uku na a biɗa. Yau gaba ɗaya su to su ɗauki 'yan Nijar su kai su aje cikin Nijar. Gobe gaba ɗaya su to su ɗauki 'yan Mali su kai su aje cikin Mali. Jibi gaba ɗaya su to su ɗauki 'yan Burkina su kai cikin Mali su Burkina su aje. Sannu sannu har ku jaye ƴan ƙasar ku da a cikin ƙasashen ga. In kun ga jaye 'yan ƙasar ku a cikin ƙasashen ga, to lokacin nan na kuna da 'yancin su kuma 'yan ƙasar su a can cikin watan ƙasa ku san hukuncin da za ku yi musu. Amma yanzu ko kuna son ku ɗauki wani hukunci akan waɗanga ƙasashe, ba ku iya. Ba ku iya. Dan menene na ce muku ba ku iya? Ba ku da ƙarfin wannan abin. Menene ba ku da ƙarfi? Ba wai ƙarfin wuta ba, ƙarfin yaƙi ba, ƙarfin wani wata magana ba. A'a. Tun na yanzu, alal misali, yanzu an hankali su nan na. Ƴan Nijar ali sai mutum dubu nawa annan nan. To yanzu an ta ce hankali sai ƴan ƙasashen gari annan suna gallaza muku da ƴan Libya da ƴan Alger. Mutum nawa na? Mutum nawa na? Ƴan kalilan na. Kuma sun shigar takardunsu. Kenan kun ga ba ku yi ramuwar gayya. Sai dai ku yi fatan ku nuna maza hoke da siyasa ku shaye mutanen ku annan cikin ƙasar ga. In ma ba ku yi zancen ku ce ku kwashe duk samarin da annan ba, to muna son ku yi muna ahuwa guda. Ku komo tsakanin tsohi waɗanda ƙarinsu ya ƙare suna nan cikin ƙasar, da mata da yara, ku zo safara a buɗe sanarwa, sanarwa kuma wadda kuma babu bambancin ƙabila. Babu bambancin ƙabila. Wanda ya riga ya sun yi in jirgi tashi kawai shi batun shi ta yi. Amma kuma da sarawa da mi ƴan safara, ban ce shi safara da kanshi ba, amma ho ƴan safara na ƙarƙashi gare shi akwai kuraye. Ko wagga an kai hawa in ba matakan tsaro an kasa ba, za ka iske wani ya rubutun shi to farko ya rubutun shi, amma ya Allah ya so ana yi a jirgin son kai jirgi 10 bai samu tahiya ba, in ba ya ba su cin hanci ne ba. Abin da na sanya ko rantsuwa na yi biskir wagga magana, ko rantsuwa na yi biskir wagga magana. Akwai sunan, ban ce shi safara da kanshi ba, amma na ƙasa garai, na ƙasa garai suna nan sun kwanta suna jiran wata rana. Ko gwamnan garin kun sun kai ba su magana, suna jiran na yanzu akai wurin da a ce jirage za su fara ɗaukan mutane. Ka gane ko? Kenan za su hitowa nan na za su gudun halinsu, za su gudun zambarsu. Kenan sai ya taka tsantsa. Kun shi maganar da gaya muku. Kuma wagga magana na haɗe ta na ban tsoron kowa sai Allah. Abin da na sani na nan ƙasar gawar na san yawan ciki na san ƙasar ga. Mutum ba ka gwada min ƙasar ga kuma ba wuri guda na ƙasar mai ba. Cikin garin ga ina iya so haye waye in ga mai mantaka da son kai mantaka da son kai 10 ina wurin aikace aikace na ustoti ina yawace yawace. Lungu sako cikin garin ga ban ga lungun da ban taɓa shiga ba, ban gane shi na ba. Abin da ya kama har cikin birnin ƙasa, har ƙauye ƙauyen birnin ƙasa. To amma a kiyaye wa, a kiyaye kuma ku san da wa komi an mutum mutane a shi. Abdurrahman Tchiani ai dubara a daga kai da waɗanda bayan Allah da annan zurgi cikin garin ga, da waɗanda a gidan kwason da tsohi lattizawa suna nan tugub. Ina tausaya musu ne, ina tausaya musu a sanar matakin da za a yi. Tunda shi yaro yaro na komai wahalar da an kai mai inda ba an kakkare shi na ba zai iya shi ɗauki abin shi to tsohuwa. Eh? Kuma komai za mu yi mu kiyaye tsohon mutum. Tunda uba uba na ko uba wana uba uba na. Barli sai ka ce a'a ba yahe ne ba menene kaza kaza ka nuna kuma a'a ba jikina na ba, ba kabila haka ba, uba uba na kowane iri na. Wallahi uba uba na kowane iri na mu aza mai daraja. In mun kaza mu ubannai daraja wallahi mun ci da biskit abin ga. Tunda ko yanzu ba wani abu na ba sa ko gani gashi nan duk waɗannan ƙasashe kun zazzage gaban duniya tana kallon ku, darajar kun kaza mu aihin nan ku. Su kuma ma'ahin nan sun kaza ma'ahin nan su na can gaba gare su. Duk ƙasashen da kun tsana kuna lissayi yanzu ga sunan kuna ganin su ba su da kima. Wallahi in kun ta kun kajibi al'aqidar su babu daraja ta imani tsakanin su wazaran su. Zaka iske dan uba na bai taka ma dan da burki, bai iya taka ma ɗan shi burki, bai iya taka ma mata shi burki. Domin ƙasashen mu waɗannan ƙasa uku har yanzu ta bakin Laraba da ce akwai hayar, har yanzu akwai hayar cikin. Har yanzu hayar hayar ta bakin Larabawa.
Tun har yanzu in kaga 'yan Mali kana ganin cikin sutura ta ƙwarai, in kaga 'yan Nijar kana ganin cikin sutura ta ƙwarai, in kaga 'yan Burkina kuma haka. Amma da Allah a kiyaye, a kiyaye. Na kuma na yi kira, na kuma na yi kira da ku Abdurrahman Tchiani, Hashimi Kwaita, Ibrahim Traore, don Allah ku gince ku buɗe ma'aikata shababu wurin aikin shinariya. Don Allah ku buɗe ma shababu wurin aikin shinariya. Ku buɗe musu wurin aikin shinariya. Dan waɗansu sun ka koma gida ba su da aikin yi, ba san wanda za ta faruwa ba. Kenan abin da aka ana gudu waɗanga ƙasashe da annan suna son mu koma gida marasa aikin yi, har mu kai mu fara muku buri ko kuma shiga ta'addanci su samu nasarar da su son su yi. To muna fatan ka Allah shi ba sa'a. Ka Allah shi ba sa'a. Kuma rashin sa'ad da za su yi wa maganar kun kaci na gaya muku, in kun ka buɗe ma shabab wurin ma'aikata ko, to wallahi ko da kun kare da su, kun kare da su. Kun kare da su waɗannan ƙasashe, kun kare da su duk waɗannan sai da yawo. Amma muddin samarin ku in ba su da ma'aikata hawa, ba su da ma'aikata wurin su samun kuɗi, to wallahi kuna cikin tsaka mai wuya. Kuna cikin tsaka mai wuya. Kuma Allah shi kiyaye, Allah shi kiyaye. Ina fatan wanga saƙon ya kai da kunnuwanku, ku tsaya ku saurari shi da nan basira. Kuma saƙo na biyu, ina gaida duka al'ummar Nijar na cikin birni da na ƙauye, da tsohi da mata da yara da manyan malumma da sozawa da wanda ba soza, ina gaida kowa da kowa, ina gaida kowa da sunan shi. Kuma Allah shi muku albarka. Na ji daɗin wanga taro da an kai, na ji daɗin wanga taro da an kai, na ji daɗin wanga taro da an kai, an kai shi an ka wace lamu lafiya. Don Allah ka dibi ɗan bani Adam wanda ya to taruwar kasan da alal misali a ce maka yau raguna na an ka hiddo da cikin kwari hakan ga. Masha Allah. Ɗan Nijar, ina jinjina muku. Ina jinjina muku. Ka dibi tun da hilin jirgi sai abin da ya shigo cikin garin Yamai. Ka dibi don Allah hilin a wannan maci. Eh? Kuma na yi godiya kuma da kuma kanku. Kun ka nuna kuma kanku maza na. Tun da can ƙahon ku ƙahon talakawa sai bakin wurinku. Allahu akbar. Allah sarki. Duniya ba? Na yi godiya. Ibrahim Traore, Hashim Kwaita, Abdurrahman Tchiani. Allahu akbar. Duniya. Gaba gaba. Gaba tana nan gabata. Ku sha mu tai. Ku sha mu tai. Insha Allah bi iznillah. Insha Allah bi iznillah. Da kuwa Qur'ani bi iznillah. Insha Allah sai mun kai inda muka nufi. Ko ku shi kaciya mazan mu. Kun babu idanun, babu alamun kaciya da idanunku. Allahu akbar. Na koyi godiya, ina jinjina muku.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.